Na je na yi wata lacca a cikin birnin Kano yau kamar shekara 10 da ta wuce. A cikin birnin Kano ne laccar. Sai wani yaro ya lallabo, sai zo ya same mu, yake ba mu wani labari da ya tayar mana da hankali, ni da marigayi Malam Jafar, Allah ya gafarta mishi. Yaron abin da ya ce, ya ce ya ji daɗin wa'azin da aka yi jiya, kuma Allah ya saka da alheri. Sai ce, "Amma malam, kun ganni nan?" Ya ce eh. Ya ce, "To shi ɗin nan gangariyan dan iska ne." Ya ce a anguwan nan uban shi da uwan shi suka haife shi, suka kwanta suka mutu, sai aka bashi ya zama dan iska. Shi ma kuma sai kafa ƙungiya ta yan iska. Duk wanda ya zama maraya ne, bai da kowa, ya ce sai ja shi jika, sai mai da shi dan iska. Ya ce muna ji muna gani, a taimake mu mu yi karatu an ƙi, a taimake mu mu zama mutanen kirki mu yi sana'a an ƙi. Ya ce kawai ran nan babban alhajin anguwarsu ya gama gyara gidan shi da 'ya'yan shi da komai, ya yi aure, kawai za a tare. Da tsakar dare suka dira, suka ce, "To wato yanzu nan kai kuɗinka naka ne kai kaɗai, daga kai sai 'ya'yanka. To yau wannan amaryar da ka aura, kafin ka santa 'ya mace sai mun riga ka." Ya ce wajen su takwas ne sai da suka yi zina da amarya. Jama'a suna jin zafin abin fa, suna jin zafi. Shine wato mu shigar da 'ya'yanmu cikin gidaje su ci su sha, ko mu yi musu sutura, su kuma mu bassa a waje, koma me zai same su ya same su. Amma fa mutane ne. Duk wani mutum da kuka gani, babu wanda ƙasa ta taɓa fashewa ya fito.